Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci, mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wataala yake cewa inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lut najjaynahum bisahar. Wato shi Annabi Lut alaihi salam, lokacin da mutanensa suke aikata alfasha, suna neman maza suna liwaɗi da su, wato zina da su, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya niyyar hallakar da su saboda tsananin kangarewansu da kafirci nasu, har lokacin da aka turo masa mala'iku suka zo wurinsa, da suka ga waɗannan mala'ikun, su mutanen nasa sai da suka nemi wai na suka lallashe shi inda hali suna so za su yi liwaɗi da waɗannan mazan, ba san cewa a mala'iku ba ne, manzanni ba ne aka turo ma Annabi Lut. Ya shiga cikin damuwa, yake cewa ha'ula ibanati in kuntum fa'ilin wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ya shiga cikin damuwa, kada ku kunyata ni cikin wato a waɗannan baƙi nawa. Shi karan kanshi lokacin Annabi Lut bai san waɗannan baƙin da suka zo wurinsa, bai san mala'iku ba ne. Da suka ga ya shiga cikin wani hali, sai suka ce mashi, su kuma suna cewa malana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lam ma nurid, wato ba mu da buƙatuwa zuwa ga ƴaƴaye mata naka, kai ka san me muke nufi. Ya shiga cikin damuwa, suka da tsoro kada su zo su faran masa da cikin bakinsa su ba shi kunya. Sai suka su sai mala'iku sai suka ce masa qalu ya Lutu inna rusul rabbika lan yasilu ilayk, ai ba za su iya ma wani abu ba. To a lokacin sai ya gane cewa waɗannan mala'iku ne. To lokacin sai suka ba mai bishara akan cewa za su hallakar da waɗannan mutanen nasa. Suka ce ya tafi tun da safe ya ɗau iyalansa da wanda suka, ma'ana abin da ake nufi wanda suka yi imani da shi, tunda ita ma matarsa ba ta yi imani da shi ba. Allah yake cewa daraballahu mathalan lil ladina kafaru mar'ata nuhin wa mar'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. To da ƙarshe dai a cikin asbahi Annabi Lut ya ɗauki waɗanda suka yi imani da shi, wato suka tafi, shine najjaynahum bisahar lokacin asubahi. Su kuma sauran Allah da ya tashi hallakar da su, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Wasu malamai suka ce da Allah yake cewa fata masna a'yunahum, sai da aka makantar da su sannan aka dammare su aka hallakar da su. Allah yake cewa ni'matan min indina, mun yi haka ne mun tsamar da Annabi Lut saboda wato ni'ima ce gare mu. Kazalika najzi man shakara, haka muke sakayya ga duk wani wanda ya bi mu ya yi godiya kuma ga Allah subhanahu wataala. Allah yake cewa wala qad anzarahum batashatana fatamaraw bin nuzur, lalle mun musu gargaɗin kamun mu mai tsanani. Fatamaraw bin nuzur, amma suka yi girman kai, suka yi jayayya, suka ƙi bin masu gargaɗi. Wala qad rawaduhu, sun lallashewa Annabi Lut an daifi akan bakin nan, kamar yadda muka yi bayani. Fatamasna a'yunahum, sai muka makantar da idanuwansu. Fadhuqu azabi wa nuzur, muka ce ku ɗanɗani azaba mai tsanani sannan da gargaɗi. Wala qad sabbahum bukratan azabun mustaqir, wannan azabar ta zo lokacin asubahi ta hallakar da su, sama ta koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, aka hallakar da su. Shine faj'alna 'aliyaha safila wa amtarna alaihim wa alaiha hijaratan min sijilin mandud. Da wannan ne wannan azaban mustaqir tabbatacciya ne. Allah yake cewa fadhuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗani wannan azaban kuma wa nuzur, da gargaɗin da nake muku na wannan azaba. Da wannan ne malamai ma'abota ilimi suka ce a yanzu idan aka kama wanda yake liwatsi, wannan shine hukuncinsa. Wato za a hallakar da shi yadda aka hallakar da mutanen Annabi Lut, a kashe shi. Wasu malamai suka ce sai an hau dutse sannan a mulmulo da shi ƙasa, wato a kwatanta yadda aka yi ma mutanen Annabi Lut. Wasu suka ce a'a, da wuta za a ƙona shi.
Wasu ka ce a'a, dukan shi za a yi ta yi har sai ya mutu. Wannan wajen maganganu uku na malamai. To a taƙaice dai duk wanda aka kama shi ana luwatsi, wannan hukuncinsa shine abin da malamai suka rinjaya, wato wannan shine hukuncinsa, wannan shine abin da wato malamai suka rinjayar. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Allah subhanahu wataala yake cewa inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum. Nan Imamu Warshi yana da sila a nan, wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum, maddul wajib ne a nan, yana jan ta harka shida, Hafsu kuma yana jan ta harka huɗu. Kullu shirbin muhtadar, wannan idgham ne an-naqis bi gunna, wanda mun yi idgham kamil ne bi gunna, wanda mun yi cikakken bayani a kansa. Fanadaw sahibahum fata'ata fa aqar. Imam Warshi yana da taklil, wato ya mala karama. Fata'ata fa aqar fa kayfa kana azabi wa nuzur inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu kashimil muhtadir. Wannan maddul wajib ce, mun yi cikakken bayani a kanta a shirin da ya gabata. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir kadzabat qawmu lutin bin nuzur. Wannan iqlabi ne, mun yi cikakken bayani cewa zance mafi inganci malamai sun kasu gida biyu wajen ikhfa'u shafwi, wato yayin da aka samu mimun ɗaurarriya ta zo sai bayan ta aka samu ba'un, wannan shi ake kira ikhfa'u shafwi, mimun allati tadullu ala aljama'a ko ala aljam'i. Ko kuma aka samu al-iqlab, kamar nan ba'un idan ta zo bayan nunin ɗaurarriya ko wasulla guda biyu. Mun yi bayanin cewa malamai suna da ra'ayoyi guda biyu, cewa yayin da mutum zai ikhfa'u shafwi ko zai iqlabi zai iya barin rami ɗan ƙarami, ana kiransa furja ar-raqiqa, ko kuma ya haɗa bakinsa ya ce kadzabat qaumu lutin bin nuzur, wato ba tare da ya bar rami ba. Wasu malamai suka ce a'a, zai bar ɗan rami kaɗan, kadzabat qaumu lutin bin nuzur. Amma dai abin da jamhuri suka tafi shine rashin barin rami, wato rashin barin furja ar-raqiqa. Wannan shine abin da jamhurin malamai ma'abuta ilimin tajwidi suka tafi. Inna arsalna alaihim hasiba, nan yana da naql hasiban illa ala Lut. Al a nan yana jan wannan madda kamar yadda Malam Ja'ul Haq ya ja. Najjaynahum bisahar ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar wa laqad anzarahum batashatana. Yana da an-naql a nan saboda mun samu dalon, kamar yadda muka yi bayanin sharuɗan naql guda uku. Yayin da aka samu harafi ɗaurarre sahihi mai ingantacce mai lafiya, wato ba harafin illa ba, kuma a ƙarshen kalma, kamar nan wala qade, kun ga dalun ta zo ƙarshe kuma sahihiya kuma a ƙarshen kalma, to za mu ciro fatha na hamza sai mu baiwa dalun, wala qad anzarahum batashatana fatamaru bin nuzur. Shi kuma Hafsu yana karanta wala qad anzarahum batashatana fatamaru bin nuzur wala qad rawaduhu an dayfi fatamasna a'yunahum. Wannan maddul wajib ce a wajen Warshu, a wajen Hafsu kuma ja'iza ce. Mun yi cikakken bayani akan ta. Fadhuqu azabi wa nuzur wa laqad sabbahahum bukratan azabun mustaqir fadhuqu azabi wa nuzur. A ya'yan uwa, shirin da ya gabata mun yi bayani akan kashe-kashen sifatul huruf gida uku, masu ƙarfi da masu rauni sannan da 'yan tsaka-tsaki. A yau za mu yi bayanin haruffa na Alƙur'ani ga baki ɗayansu na Larabci. Malamai ma'abuta ilimin tajwidi wato sun kasa su gida biyar. Akwai haruffa waɗanda suke masu tsananin ƙarfi, wanda harafin da ya fi kowane ƙarfi a Alƙur'ani mai girma shine harafin ta, at-ta, saboda aƙalla yana da sifofi wannan harafin guda biyar, dukkan su masu ƙarfi ne. Kuma shi yasa malamai suke cewa idan mutum zai karanta Alƙur'ani, wanda suka san Alƙur'ani tun daga isti'aza kawai suke gane kyawun karatun mutum, saboda akwai ire-iren waɗannan harfa a tun daga lafazi na al-isti'aza. To harafin ta, harfin ta, duk harfin Alƙur'ani guda 29 babu wanda ya kai wannan harafin ƙarfi, harfin ta. To shi yasa wannan shine aqwal huruf Alƙur'ani al-Karim ko huruf al-arabiyya. Kashi na biyu na harfa su ne masu ƙarfi suma, amma ba su kai ta'un ba, su kuma guda takwas. Idan aka ce masu ƙarfi, mafi yawanci sifofinsu masu ƙarfi ne, wato sifofinsu masu ƙarfi sun rinjaye sifofi masu rauni. Su guda takwas ne, da ba'un Da jimun da dalun, sannan da ra'un, sai sadun, dadun, ta'un, sai za'un. Waɗannan harufa guda takwas su wato masu ƙarfi ne, saboda sifofinsu masu ƙarfi sun rinjaye marasa ƙarfi. Sai kashi na uku na harufa na Alƙur'ani mai girma su ne masu rauni. Masu rauni kuma su 10 ne. Akwai ta'un, akwai kha'un, akwai zalun, sai sinun, shinun, sai ainun da kafun da ya'un da wawun. Da ya'un da wawun mutaharrikatai ne masu wasali ko kuma a yayin da suka zo alin. Waɗannan su ne masu rauni. Sai wanda suka fi su rauni su kuma guda bakwai ne. Akwai tha'un da ha'un da fa'un da ha. Waɗannan harufa guda huɗu su suka fi kowane sauran harufa na Alƙur'ani rauni, wato da tha'un da ha'un da ha sai fa. Guda hudun nan duk cikin harufa da muke da su guda 29 sun fi dukkan harufa rauni, saboda dukkan siffofinsu masu rauni ne. Sai masu bi musu a rauni su ne harufan madda guda uku, da alif da wawun da ya'un. Sai kashi na ƙarshe na harufa na 29 da muke da su, sauran wanda muka ambata ba mu ambata ba, su ne 'yan tsaka-tsaki, wato su ba masu rauni ba ne kuma ba masu ƙarfi ba ne. Su ne da hamza da ghainun da lamun da mimun da nunun. Waɗannan su ne 'yan tsaka-tsaki. To saboda haka waɗannan su ne kashe-kashen harufa na Alƙur'ani baki ɗaya, masu ƙarfi sosai, sai kashi na biyu masu ƙarfi amma ba su kai na farkon ba, su guda takwas ne kamar yadda muka ambata. Sai masu rauni guda 10 ne. Sai wanda suka fi su rauni guda bakwai ne. A guda bakwai ɗin amma guda huɗu sun fi sauran ƙarfi. Sai na ƙarshe kashi na biyar su ne 'yan tsaka-tsaki. To yayin da kuma harufa na Alƙur'ani da muke da su baki ɗaya dukansu sifofinsu, in ma dai ka samu harafi na da sifa biyar, ko ka sami yana da shida, ko yana da bakwai. Babu harafin da yake da sifa uku ko huɗu kawai a harufa na Alƙur'ani guda 29. Haka babu harafin da yake da sifa da ta wuce guda bakwai, babu shi. Hatta harafin da yake da sifatul huruf guda bakwai a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya harafi ɗaya ne, shine harfin ra. Harfin ra shi kaɗai yake da sifatul huruf guda bakwai, amma sauran daga shida sai biyar. Wannan fa'ida ce mai muhimmanci. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da.